Salam a a a Rashida.
Na'am baba, ina yini?
Lafiya lau, Yau ke ce a gidan mama badan kai kika yi.
Ina gajiya. Wallahi ni ce. Sannu dama na kira Halima ne bata ɗaga waya ba. Na zo ne dama an karɓi wani littafi a wurinta.
Au. Tana ɗaki, ina jin ta sa wayar fly mode ne. Saboda na ga yau ta dage karatun jaraba take. Ina can kan gado.
Ya ne. Ok, Allah sarki.
Sai ki shiga daga ciki.
Ok, to yayi kyau.
Tana nan akan gado ta nan da ɗaya, ki je ki
To shikenan, bari zan shiga in duba ta.
To amma yau kin ga dai abin marmari muke a gidan nan, wake da shinkafa ne, kya tsaya ki ci.
To shikenan, ba matsala Umma, zan tsaya in ci baba. Yawwa.
Eh, to sai kin fito.
Mata dozin. Mata dozin. Ah, mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin. Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin.
Assalamu alaikum.
Never see. Kaki yawo round town.
Ko? Ke? Kin ban tsoro wallahi.
Ai dama tun da baba ta ce min kina ciki kina karatu, na san cewa karatun kanzan kurege ne kawai na sani.
Ke dai bari, ina nan ina dan motsa jiki. Kin san fa ni wallahi da yan fim za su ɗauke ni shiga zan yi, dan dai kawai an ce wai dole sai iyaye sun sa hannu ne. Shi yasa ma na san ni ba faruwa za ta yi ba.
To ko sun sa hannun ma, ko iyayen sun sa hannun ma, ba za su ɗauke ki ba.
Me yasa?
Rashin haƙurinki da rashin jin maganan ki mana. Su kuma yanzu 'yan fim sun canza, ba sa ɗaukan wacce ba ta jin magana.
Ni na ma haƙura. Dan rainin hankali ne ba na so. Na san tunda na ganki yanzu, na san akwai ƙura. Gaya min me ya faru?
Jumes ne yana waje. Yana son ganin ki. Tun ɗazu yake kiran ki a waya, baki ɗaga waya ba.
La wallahi haka ne. Mun yi waya da shi saboda yau da yamma za mu je wanka bakin ruwa. Wallahi shi ya kira ni.
Duba fa ki gani amma fa, la'asar fa ta yi.
La wallahi haka ne. Kin san ni da son kiɗa. Wallahi ban san shi yake kira na ba nake ta katsewa, bari in kira shi.
Rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana?
Hawayenki ba shi ne amsar abin da na tambaye ki ba, Khalisat. Faɗa min za ki yi, wataƙila hakan zai sa in yi ma abin kallon uzuri ko akasin haka.
Na yi niyyar in faɗa miki, amma alƙawarin da na ɗauka wa zuciyata na kan ɓoye sirrin nan da ke cikin zuciyata. Ki yi haƙuri ƙawata, Ba na yi hakan ba ne da wata manufa.
To shikenan, ba komai. Amma fa ki sani, ni ma wata rana kar ki zo ki tambaye ni abin da yake faruwa da ni, domin kam ba zan faɗa miki ba.
Kada ki yi haka ƙawata, kamar baki karɓi uzurina ba.
Ai karɓar uzurin naki ne ma yasa na tsaya ina sauraron ki. Amma ban da haka da ko kallo baki ishe ni ba.
Duk da haka dai ki fahimce ni.
Ai na fahimce ki. Bari in tashi in tafi gida. Yamma ta yi, kada Umma ta neme ni.
Mata dozin rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsa. Yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin ta bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin.
Ya mutuniyar bayan nan Jumes na ji shiru. Bata.
Ba na son na kira ta, ba na son mahaifiyarta ta ankara muna da ajanda da ita.
Haka ne, amma ka san nan dai jiran gawan shanu muke yi.
Ka dakata, za mu samu news tun da Rashida ta daɗe a cikin gidan.
Shi kenan, to mu jira.
Ikon Allah. Ya na ga an sun dumo hijabi kamar za a je yaɗa bishara haka. Ina za ku je?
Babu wani abokin karatunmu ne ko za mu je mu cire assignment ɗinmu a cafe.
A'a. To, ɗan Juma ne kenan.
Eh, shi ne ba.
To shi kenan, da Allah amma kar a daɗe, kar a kai dare irin na ran nan. A dawo da wuri Allah. Kuma da Allah wajen shagon kafe ɗin da kuke zuwa, na ga akwai mai shawarma nan da ke ɗan tuwo min da ita mai daɗi. Da Allah yau ma kar a manta a tuwo min da ita, kin ji? Da lemon nan mai sanyi irin wanda kika san ina sha.
To baba, za a tawo da shi.
Kin dai san na kalar da nake so.
To baba.
To a da lafiya kun dawo.
To baba.
Da Allah banda shiriri ta banda shashanci.
To baba, sai mun dawo.
To sai mun dawo.
To Allah kiyaye.
Amin.
Kar fa a manta shawarma da lemu.
Allah ya yarda baba.
Wannan hijabai kamar za a yaɗa bishara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni na yi fushi.
Ba kai ne.
Na ta kiran wayanki kaman ba gobe amma biki ɗaga min waya ba.
Kai. To, I'm sorry my love.
Shikenan, na haƙura. Kin san kina ɗaya daga cikin wadda kike kwantar min da hankali duk iya tashin hankalin da na shiga.
Kai dai.
Kin san saboda tsabar fushin da mutum ya yi har fasa wayar sai.
Fasa waya kuma. I'm so sorry my love. Ya haƙuri dan Allah. Ya haƙuri.
Shikenan, na yafe miki. Mu tafi kawai.
A ina ka ajiye motar ne?
Tana nan a bakin kankwana.
Ok, mu je. Mu je.
Mata dozin rayuwar zamaninmu. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla dalla.
Wannan ta gani in ta gani da ne wannan shigar. Haba! An taɓa ma ni kyau irin wannan watan ba wallahi. Ka san me yake damuna? Kawai zaka zo ina cikin selfie na ka dinga takura mu. Me yasa kake bibiya ta ne?
Abokin naka?
To abokina na ne? Ni ba ni ka daina takura min da Allah. Kana da matsala wallahi tallahi. Duk wani abu ka ga ina yi na nishaɗi na rayuwa ta ni ra'ayina waje ka shige kai min kirin a ciki. Ka san selfie nake zan tura budurwata, kuma ka san mace ma ta fi min kai. Kuma amma ka zo kana shiga mun.
Abokin naka?
Abokina. Ai ni akan mace zan iya komai. Mace ta fi min kai, ta fi komai a guna.
Duk da muke da kai yau zaka canza min saboda mace?
To dan mata aka yi ni ko dan gobe ka sani ka daina ma ɓata kanka lokaci. Ai ni tsakanina da namiji ko a gidan kallo ko kuma ya tora dan acaɓa ya ɗauke ni ko kuma aikin ƙarfi, amma ba abin da zai haɗa da namiji irin wannan.
Yau ban da amfani saboda mace ko?
Dama can baka da shi a gona wallahi, mace ta fi ka. Ka daina ma ɓata kanka lokaci wallahi, ni mace ta ma fi ka a gona.
Zaman da nake.
Ko ta.
Ko ta babe.
Ke ta.
Babe ya ne?
Taka, taku, wace ce taka? Dalla matsata. In na ƙara ji ko?
Ko ta.
Babe, babe. Babe.
Ko ta.
Babe, babe.
Kana da matsala wallahi, duk abin da na yi ka tarfa ni ka hana mata.
To yarinyar tawa kuma sai ka abin.
To ta yaya ake ta zama yarinyar ka daga ganin na kula yarinya ka kula? Wai ina mata shiga ne? Haka wallahi ban ganta ba.
Yanzu ta na san inda take.
Haba.
Wallahi na san.
Allah nuna mun gida.
Na san inda take.
Allah nuna mun.
A ni da kace ban da muhimmanci a wurinka.
To kuma kai baka san wasa ba, kai banza abokina, kai kana da matsala wallahi.
Dan salfin ma cewa kai ba
A to kuma yanzu ba ga ra'ayi ba. Haba. Wallahi ka ma fi ni kyau a ciki To ya ina ta shiga?
Eh mana. Can ta shiga.
Nan gidan wannan?
Nan gidan ta shiga.
Kaga dole na goge sarfin da muka da kai tunda ka nuna mu.
Ayo. Mata dozin.
Abin da yasa na ce a kirawo ka, ka dai ji yarinyar nan Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi ‘yarta mace.
Inna, to ai tunda kin je kin ganta ba da amma ni ba sai na je na ganta ba ko kuwa Ayuba? Yawwa, na zo matsaya. Abin da nake so da kai, ka shiga ciki ka ɗauki yarinyar nan ka mata huɗu ba ka sa mata duk sunan da ya zo cikin zuciyarka ka sa mata. Ni kuma? Eh mana, kai ma ba ubanta ba ne? Ka shiga ka sa mata suna na ce maka.
Mai nan sai da ta haihu kenan.
Kai ka fita daga idona na rufe. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri.
Yauwa jikarki na kawo miki kamar yadda na yi alkawari. Dama alaƙa biyu ce ta haɗa. Na farko uwata kuma ta mutu, na biyu Amina ga ta nan na kawo miki. Kuma daga yau ki gaya wa 'ya'yanki kar wanda ya ƙara taka mana ƙofar gida.
A'a, a'a, Maimuna, kai, kai.
Zo mu tafi.
A'a, a'a, kai. Maimuna.
Uwar baƙin jini ƴar tsakar gida, wallahi sai ma kin fara takawa a cikin gidan nan kin fara rayuwa. Za ki san cewa ke ƴar tsakar gida ce a cikin gidan nan.
Me biya kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansa ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shi ne wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Ubangiji Allah ya sa kan shefa alkhairi.
Bala wani wuri.
Babban ɗan daban nan da ya addabi babban birnin tarayya, wato Abban Kulu, wanda aka fi sani da Ya Abakulu. Bayan da ya shaƙi iskar 'yanci, wanda hakan ya jawo ƙorafe-ƙorafe a wajen jama'a, wanda hakan ya sa wasu daga cikin lauyoyi suka ɗauki gabarar ɗaukaka ƙara.
Duk masu cece kuce akan Ya Abakulu suna ganin lalle lalle sai ya tozarta, Allah ya fitar da mawaƙiya wani.
Ya Abakulu. Lukudi, lukudi. Ya.
Jarumai ne da suka yi shuhura a ɓangaren barkwanci a duniyar fina-finan Hausa ta Kannywood. Su ne suka baje kolinsu a wannan shahararren fim ɗin. Kairiya Film Production tare da haɗin gwiwar Raps and Son ke gabatar muku da Ya Abakulu.
Mata dozin.
Wai ni Umar, sai tafiya muke, har yanzu ba gaya min ina muka nufa ba.
Gun matar da zan aura.
To, matar da za ka aura?
Kwarai kuwa.
Wace ce ita?
Ni ma ban san ta ba. Amma sunanta Halima. ‘Yar uwata ce.
Baka san ta ba, sunanta Halima, kuma ‘yar uwarka ce. Gaskiya ban fahimce ka ba.
A sannu a hankali, Abdul, za ka fahimce ni. Abdul, magana ta gaskiya, a wannan gaɓar da muke ciki, ni fa na gama soyayya. Sai dai biyayya da kuma bin umarni kawai.
Gaskiya ne.
Zan yi aure ne kawai saboda bin umarnin mahaifiyata domin in faranta mata. Amma maganar soyayya babu ita. Zan je kawai in ga Haliman nan, ko ta yi ko bata ba, inda ta amince kawai za a auren nan.
Amma ni fa Umar, har yanzu ina tunanin dalilin da yasa Kalisa ta mana haka. Don ko a mafarki ban taɓa tunanin Kalisa za ta aikata abin da ta aikata ba wallahi.
Haka ne, amma ni kaina Abdul, zuciyata tana raya min cewar tabbas akwai wani makasudin abu da ya sa Kalisa ta yi wannan al'amarin. Kuma sannan a hankali ina son in ce me wani dalili ne ya sa Kalisa ta bijire mana?
Gaskiya dai abin yana buƙatar a zurfafa bincike a gani, saboda yarinyar nan kan yanke mata hukunci ba tare da mun ji uzurinta ba.
Ba damuwa, mu je mu ga Haliman kawai, idan ita ce alkhairi Allah ya tabbatar. Amma dai an ce mutum mai kirki ce, kuma wuni take a Islamiyya, sannan ba ta da abin sauraro kamar karatuttuka na Ƙur'ani da dai sauran littattafai.
Insha Allah ka ce ustazi ya kada dubo mana.
Sa muke ta sauri ai mu je, kada mu a ce mun je baya ko tana Islamiyya ko wani abu da sauransu.
Ai sai mu jira tunda mu muke nema.
Ba da To.
Tana ciki.
Ake ga alama ai.
Lalle ka.
Yarinyar nan.
Kai, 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 me kuke a nan?
Ina ruwan kake a nan?
Ina ma ruwansa da mu. Abin da ka zo yi nan shi muka zo yi.
Ina tambayar ku me kuke a nan?
Kai.
Shafa ka ji.
Shafa ka ji in kama in baka matsu ba ko ka ƙyale malam mu mu ci gaba da harka da mu. Ya za ka zo ka ƙyale mu mu yi abin da ya kawo mu da Allah.
Ya dai?
In shafa in ji. Me da shafa in ji? Mu je ofis, idan muka je ofis zan shafa in ji.
Yo ya Allah. Ni fa kai na rako wallahi.
Shi na rako wallahi. Wallahi ranka ya
Dan Allah dan annabi ranka daɗe. Dan Allah dan annabi ranka daɗe. Kai haƙuri.
Ranka ya daɗe, dan Allah kai haƙuri.
Ni wannan fa na rako wallahi.
Wallahi shi na rako ranka ya daɗe, shi na rako.
Tun ɗazu nake muku magana, ina ce muku magana, kun ɗauki mutane 'yan iska. Yanzu mun in ka je ofis ɗin za ku yi bayani, ba kun ce in shafa in ji ba, mu je ofis ɗin za a shafa.
Allah ranka daɗe, kuskure aka samu.
Wallahi ranka ya daɗe, malaria da tetanus gare ni wallahi, malaria da tetanus gare ni.
A haka ne baka lafiya?
Shi wallahi ranka ya daɗe, ai haƙuri.
Idan mun ka je can na sa ku cikin ɗaki mai duhu.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Ni ba ma ni na yi magana ba, shine wallahi ni ciwon haƙuri ma nake ranka daɗe.
Idan mun ka je na sa ku cikin ɗaki mai duhu za ku yi magana.
Yo Allah dan girman Allah kai haƙuri.
Inna lillahi wa inna
Yanzu idan mun ka je can ofis na sa ku cikin ɗaki mai duhu zan shafa in ci.
Ina ko wallahi. Malaria ma da tetanus gare
Zan kama ku.
Anya ko Khalisat babu wani abu a tsakaninki da Faruk?
Me kika gani, inna?
Ya daina zuwa gidan nan saboda baya ɗaukan lokaci har war haka a ce bai zo gidan nan ba. Anya ba wani abu ke ya faru ba?
Ina jin dai tafiya yau.
Kina jin da fa kika ce mu. Khalisat, ban yarda da ke ba. Idan ke ba za ki gaya min gaskiya ba, ki bani lambar Basira, ita za ta gaya min. Basira, wa alaikumus salam.
Ai ina ganin mu shiga cikin tunda mun rasa yaron da za mu aika.
Ina ganin Umar, ai mu dan ƙara jira mana, ya za a mu da muka zance mu shiga kai tsaye, ai bai kamata ba.
Banda abin ka mu fa nan kamar gidan mu yake. Idan mun shiga ba wani abu ba ne.
Wai saurin me kake ne? Za fa ka ganta Umar. Yanzu ka dan ƙara lokaci kaɗan mana.
Ni jira ni. Bari in fito kaji.
Tunda ka dage, bismillah, fito lafiya.
Ashe yanzu kake tafi.
Layi baba dama ta ne bari mu miki ziyarar bazata.
Ni a waki shi a jirgin sama. A'a, ba ni aka yi wa ziyarar bazata ba. An da yawa Halima ziyarar bazata. Ni da mama ta ce mun za ka zo. Sai dai bata gaya min ranar ballanta na lokaci. Kuma gashi ita Halima ta tafi gidan bikin ƙawarta. A can ma suka kwana tun jiya. Wallahi.
In Allah ya kai mu ai sai mu sake dawowa.
A'a, ai haka? Ko dai in kirawo ta a waya. Yanzu nan zaka ga ta dawo, ai yau za ta dawo dama ɗin.
To mutum yana biki a taso shi.
Kai. Ai ba zai yiwu ka zo gidan nan ka tafi ido bai ga ido ba. Ai zuciya sai ta haɗu da zuciyar uwarta. Yawwa. Kai. Ƙasan mu kenan, ƙasan mu tamu. Wai ga ka ga mutum ma sai ka kirawo shi a waya, wai sai a ce waya aka ce kuma ƙarya ne. Yawwa ta faɗi. Yanzu za ka ta amsa.
Malam, malam.
Na hujja.
Kai sauri mana dan girman Allah, sai ka ce ba tafiya kake yi ba.
To ke ka ba ke gani ka muke.
Ni wallahi da na iya da na karɓi adidin saurin lafiya.
To sai ki bari sai ki zaki ki sai ki haka.
Kar ka ce za ka gaya mun magana.
Hajiya mai ɗaukan ni abinci na fito ne ba fa.
Ni kuma ka ce sata na fito yi.
Wa ya sani wannan wato?
Basira.
Na'am inna.
Ina so ki faɗa min tsakanin Khalisat da Umar.
To inna.
Ko akwai matsala ne? Kin kalle ni kuma kin kalle ta. Magana za ki yi kenan.
Gaskiya akwai inna.
Ina jin ki.
Ta je kawai inna, za mu yi magana.
Idan ke kin rufe min, ita ba za ta rufe min komai ba. Za ta buɗe min.
Don Allah inna.
Rufe min baki. Kan na sake jin bakinki a nan. Ina jin ki Basira.
Lokacin da muka je gida gaida mahaifiyarsa, take tambayanta ko a shirye take akan maganar aurenta da Umar. Sai ta ce mata a'a, hasali ma ita bata tashi aure yanzu ba.
In ji Khalisat ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umar, ya na ga duk kayi tagumi haka, kuma ina ta kiran wayarka tun ɗazu baka ɗauka ba.
Wallahi wayan aka sace.
Wayanka aka sace? Dududu minti nawa da gama wayar da mu ni da kai ɗazu. Kuma ka ce an sace wayar? To a ina aka ɗauke?
Na fito daga shagon Mami, kawai ni nemi wayan na rasa.
Shagon Mami. To gaskiya fa ni akwai abin da nake tunani.
Na me fa?
Akwai wani Kito da Fefe. Ya kamata mu ɗan je, insha Allah maybe ta dalilin su za a iya samun wannan wayar.
Haba.
Ƙwarai kuwa.
Mu je mana.
Hanya ce nake ga kamar za a dace. Kuma insha Allah za a dace.
A sai babban yaya. Ya ake ciki ne? Ba dai an sace muku tsayar ba.
Ai ba ni aka yi ba. Kaga wannan wayan shi aka ɗauke kuma wallahi akwai abubuwa masu muhimmanci sosai.
A garin yaya haka ta faru? Ban yaya.
Wallahi ka san sosai.
A abokina wannan ai sakaci ne.
Ji taimaka dai abokina.
A ai ka zo da babban yaya ba wata damuwa. A babban yaya har da wannan ɗimbin kuɗi haka eh.
To ai ku mutanen mu ne kun to ai ka san tsakanin mu da amana.
Eh akwai amana. A ina ka ɗauki wayar ne?
Nan layin Tudun Wada aka ɗauki wayar.
Ya sunan wayar, wace iri ce baba?
iPhone 8 Plus Pro Max.
Fara Pro Max fara. Minti ɗaya ina zuwa.
Rayuwar zamaninmu mata dozin ina za mu je ‘yan uwana, ina tambaya ku ban.
Eh Kito ya. Ya ake ciki ne jiya
Waye aiki a nan Tudun Wada jiya zuwa yau? Oh, ok, to fa an yanka ta tashi. Akwai wata iPhone 8 Pro. Eh, da Allah a kawo min ita. To ina jiran ka fa. Ok, to ba damuwa. Ba matsala. Insha Allah zan kawo maka ita zuwa anjima muna
Sai na ji.
Zan ɗan fasa, zan ɗan shiga area ne dama.
A to shi ke mu bari mu
Ba damuwa.
Yawwa. Kun ga kuɗinka.
A'a. Ban gane ke ɗauko 200 kin bani.
Kuɗin adaidaita sahunka ungo.
A'a. Haka muke da ke?
Kamar yaya?
A'a. Ya zan ɗauko ki tun daga waje mai nisa kuma ke kaɗai? Gurin mutum biyu ke ci ba ɗaya biyu uku gurin biyu ke ci ya ki ce baki ya ki 200?
To in ban baka 200 ba nawa kake so in baka? Duniya kake so in ɗauko in baka?
Zancen banza zancen wofi. Je ki na baki da Allah. Irin ku kun dozin. Billahi lazi je ki Allah ya saka mu.
Allah ya san
Kada ki wallahi na kada banza. Wallahi kada ki na kada banza.